أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan karatun yana ɗauke da bayanin siffar hannun Allah Maɗaukaki, kuma shi ne darasi na 87, littafin Alhujjatu fi bayanin mahajja fi sharhi tauhid wa mazhabi ahli sunna, littafin Qawwamus Sunna, al-Imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani rahimahullah. Ya yi babi a mujallar na farko shafi na 101, a ɗaya littafin kuma shafi na 139. Faslun fi ithbati liyadi lillahi ta'ala. Wannan babi yana tabbatar da samuwar hannu ga zatin Allah Tabaraka wa ta'ala, sifatan lahu, a matsayin siffansa. Wato shi wannan babin da ya rubuta babi ne da yake kawo hujjoji waɗanda suke tabbatar da cewa akwai hannu a cikin siffofin Allah Maɗaukaki. Ya fara gabatar da hujjoji na ayoyin Alƙur'ani. Wannan shine tsarin malaman sunna. Duk sa'ilin da za su gabatar da wata matsala, sai an fara gabatar da hujja ta ayar Alƙur'ani, sa'an nan a kawo hujja ta hadisan manzon Allah, sai kuma a gabatar da bayanin fahimtar magabata na ƙwarai. Ya fara gabatar da hujjoji daga Alƙur'ani waɗanda suke tabbatar da akwai hannu a cikin siffofin zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Aya ta farko da ya kawo ya ce, ƙala Allahu azza wa jalla li Iblis. A cikin Alƙur'ani Allah ya ba mu labari maganar da ta kasance tsakaninsa da Iblis a lokacin da Allah ya yi umarni ga Iblis ya yi sujuda ga Annabi Adam ya ƙi. Wannan ya zo a cikin Suratu Sad aya ta 75, amma in ka dubi littafin zaka ga an yi kuskure, an sa aya ta 64. Wannan kuskure ne. Allah Maɗaukaki ya ce, ƙala ya Iblisu, ya kai Iblis, ma mana'aka an tasjuda, me ya hana ka yin sujuda, lima khalaqtu bi yadayya, me ya hana ka yi sujuda ga abin da na halitta da hannuwa na biyu? Wannan Allah da kansa ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Me ya hana ka ka yi sujuda ga abin da na halicce shi da hannuwa na biyu, bi yadayya? Astakbarta, shin ka nemi yin girman kai ne?
Talabta an takuna kabiran min hadha alwaqti? Da can baka da girman kai, daga yanzu ne kake son ka fara? Am kunta min al'alin, ko dama can ka zama cikin masu son su nuna ɗaukaka tuntuni ne, ba daga yanzu ba. Wato yana nufin am kunta aliyan qabla zalika, wanda ya zo cikin Fathul Bari, sharhin da Ibn Hajar ya yi ma Sahihul Bukhari a mujallar na 13 shafi na 294, wanda a nan abin da Allah yake faɗa mana ƙarara a cikin Alƙur'ani, yana ce ma Iblis, me ya hana ka yi sujuda ga abin da ni na halicce shi da hannuwa na biyu, hannuwa na biyu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga Allah ya tabbatar yana da hannuwa biyu, ya halicci annabi Adam alaihi salam da waɗannan hannuwan biyu. Shi yasa yake ce ma Iblis, me ya hana ka yi sujuda a lokacin da na yi ma umarni? To ka san akwai waɗanda suke ƙoƙarin kawar da samuwar hannu ga Allah maɗaukaki. Saboda haka a nan sai su ce ai hannuwan da ake nufi kudura ce ta Allah, wanda shine Ibn Hajar ya ce kayya, ba yadda za a yi ka kawar da maganar Allah da ta zo cikin suratu Sa'ad. Falau kanat al-yadu bi ma'anal qudra, da dai a ce hannu da Allah ya ambata a wannan ayar ma'anar ta kudura ce, Allah ya halicci annabi Adam da kudura ba da hannu ba, lam yakun baina Adam wa Iblis farqun, ai da babu bambanci tsakanin Iblis da annabi Adam, ba bambanci, saboda shi ma Iblis Allah ya halicce shi, Allah ne ya halicce shi, annabi Adam Allah ne ya halicce shi, amma halittar annabi Adam ta bambanta da halittar Iblis. Ta ina suka bambanta? Annabi Adam Allah ya halicce shi da hannu, shi kuma Iblis fa Allah ya halicce shi da kudura ba da hannu ba. To idan kuwa ka kawar da cewa Allah bai halicci annabi Adam da hannu ba, to babu bambanci tsakanin halittar annabi Adam da Iblis, ba bambanci. Litasharuki huma fima khuliqa kullu minhuma bihi wa hiya qudratuhu, saboda dukkan su Allah ya halicce su da kudura. Kaga a nan lokacin da Allah ya ce ma Iblis kai sujuda, da sai Iblis ya ce ma Allah wa ayyu fadilatin lahu alayya, wani fifiko yake da shi, wa ana khalaqtani bi qudratika, ka halicce ni da kudura, kama khalaqtahu bi qudratika, kamar yadda shi ma annabi Adam ka halicce shi da kudura. Kaga duk halittan da kudura ne, don haka ba bambanci. Ai abin da ya sa Iblis yake sujuda din saboda darajar halittar annabi Adam, wannan hasada ce ta sa yake sujuda ga annabi Adam alaihi salam, saboda Allah ya daraja halittar annabi Adam alaihi salam. Falamma qala fil a'raf, Ibn Hajar ya ce to in ka dubi suratul a'raf aya ta 12, lokacin da Allah yake magana da Iblis sai ya ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin, ni ka halicce ni da wuta, shi kuma ka halicce shi da laka. Dalla ala ikhtisasi Adam bi anna Allah khalaqahu bi yadayhi, wannan shi ya nuna cewa annabi Adam ya samu ta khususiyya, Allah ya halicce shi da hannuwansa. Wala ja'iza an yurada bil yadayn ni'matan, bai yiwuwa ka canza kalmar hannuwa da suka zo a suratu Sad da ni'ima, ko ka canza wannan kalma da kudura, ba zai yiwu ba. Domin in ka ce abin da Allah yake gaya ma Iblis, na halicci annabi Adam da hannuwa, sai ka ce kudura ce, to kaga kenan Allah ya halicci annabi Adam da wata halitta, an halicci annabi Adam da wata halitta. Listihalati khalqil makhluqi bi makhluqin li'anna ni'ama makhluqa. Don haka idan aka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci annabi Adam da hannuwa, wannan gaskiya haka yake, ba yadda za a yi ka kau da shi, saboda Allah da kansa ya faɗa a cikin Alkur'ani. Kuma baya nuna cewa hannuwa ne irin na halittu, tunda Allah ya riga ya gaya mana laisa kamislihi shay'un. Wannan bayani na Ibn Hajar da ya yi game da Tabbatar da samuwar hannuwa ga zatin Allah. Wannan ita ce aƙidar Ahlus sunna. Bayaninta ya zo da tsawo a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 6 shafi na 219 da mujallar na 4 shafin 364. Ya kawo tsari hatta ta sashin nahawu Ibn Taymiyyah, ta sashin li'irabin ayar kanta, ya ce a larabci ba yadda za a yi ka canza wannan ma'ana. Idza adafa al-fi'la ila al-fa'ili wa adda al-fi'la ila al-yadi bi harfi al-ba'i lima khalaqtu bi yadayya, ya ce nassun, bai yiwuwa ka canza shi, fi annahu fa'ala al-fi'la bi yadayhi. Yayi magana mai tsawo akai. Saboda haka wannan hujja ce kusan duk malamin sunna da zai tabbatar da cewa a siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala akwai hannu, to yana gabatar da wannan aya ta suratu Sad, wacce shi ma mai littafin nan ya fara gabatarwa, saboda ayar babu yadda za a yi ka canza ta. Aya ce da ta zo da bayani cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da hannuwa biyu, kuma da waɗannan hannuwa biyun ya halicci annabi Adam. Babu wata hujja da mutum zai iya kawowa ya kawar da wannan magana ta Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yasa ya fara gabatar da ita. Sai aya ta biyu, wa qala takziban lil Yahudi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a cikin suratul Ma'ida aya ta 64, yana ƙaryata Yahudawa hina ƙalu, a lokacin da Yahudawa suka ce yadullahi maglula, hannun Allah a ɗaure yake. Yahudawa sun faɗi wannan kalma. Kasan shi ba Yahudi bai jin nauyin ya faɗi magana mara kyau game da Allah, bai damu ba. Suka ce hannun Allah a ɗaure yake, shine sai Allah ya yi martani yana ƙaryata su. Sai Allah Maɗaukaki ya ce bal yadahu mabsutatani, a hannuwan Allah biyu shimfiɗaɗɗu ne, yunfiqu kaifa yasha, kuma Allah yana kyauta da waɗannan hannuwa ta yanda ya ga dama, bi ma'ana ta yanda Allah ya hukunta. Wanda wannan ayar ita ma ta tabbatar da cewa Allah yana da hannuwa biyu, yana kuma kyauta da waɗannan hannuwa ga bayinsa kamar yadda ya hukunta. Abinda Yahudawa suka faɗa a nan, sun ce hannuwan Allah a ɗaure suke. Kaga sun tabbatar da hannuwa biyu na Allah, sun tabbatar da Allah subhanahu wa ta'ala yana da hannuwa. Wa qalat yahudu yadullahi maglula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Allah ya tsine musu albarka saboda wannan kalma da suka faɗa. Saboda haka yasa isgilanci ga Allah yake da haɗari. Don mutumin da zai isgilanci ga Allah to yana iya jawo ma kansa tsinuwa bai ma sani ba. Ba a wasa da Allah, ba a wasa da manzo, ba a wasa da addinin Allah. Wannan ka'ida ce da malamai suka tabbatar, musamman ta sashin tauhidi. Da zaran ka yi wasa da su, mutum sai ya fita addini nan take. Shi yasa nan take Allah Maɗaukaki ya ce wa lu'inu bima qalu, an tsine musu albarka saboda abin da suka faɗa. Wannan kalma bata dace a jingina ta ga Allah mahalicci ba. Abdullahi bin Abbas ƙarƙashin fassarar wannan aya ya ce la ya'nuna bidhalika anna yadallahi musaqa. Yahudawa da suka faɗi haka ba wai suna nufin hannun Allah ɗin an ɗaure ba ne, walakin yaquluna bakhilun, sai dai suna cewa Allah marowaci ne, amsaka ma indahu, saboda ya riƙe dukiyarsa ya bar mutane da talauci. Kaga wannan kalma ba ta da kyau. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. To shi yasa sai Allah ya tsine musu, sai ya mai da rowar a kansu. Don haka yasa rowa ta tabbata siffar Yahudawa har tashin kiyama. Al-Uthaymin akwai ta'aliki da yayi ma littafin Lum'atul I'tiqad, shafi na 20, yana cewa alwajibu fi nususil kitabi was sunna, duk sa'ilin da kaga wata kalma a cikin Alqur'ani ko kaga wata kalma a hadisin manzon Allah, wajibi ne ibqa'u dalalatiha ala zahiriha min ghairi taghyirin, ka batta a ma'ananta na zahiri, kar ka canza. Saboda haka idan Allah ya ce biyadayya, da hannuwana, kar ka canza.
Li'anna Allah anzala al-Qur'an bilisanin arabiyyin mubin. Saboda shi Allah ya saukar da Alƙur'ani da larabci mabayyani, kuma in ji Allah mabayyani. In an ce mabayyani, ma'anar ba ɓoye take ba. Li'anna taghyiraha an zahiriha qawlun ala Allah bila ilmin wa huwa haram. In ka canza kalma, to kayi ma Allah ƙarya, saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya faɗa daban da abin da kai kake faɗa. Shine ya ba da misali da ita wannan aya ta 64 ta Suratul Ma'ida, bal yadahu mabsutatani. Allah ya ce hannuwansa biyu shimfiɗaɗɗu ne, yunfiqu kaifa yasha, yana kyauta da waɗannan hannuwa ta yanda Allah ya hukunta. Fa inna zahiral ayati, zahiri abin da ayat ta nuna mana, anna lillahi yadaini, Allah yana da hannuwa biyu, haƙiƙataini, haƙiƙani, haƙiƙanin hannuwa biyu. Fa yajibu ithbatu zalika lahu, wajibi ne ka tabbatar ma Allah saboda ya tabbatar ma kansa. Idan ya ce bal yadahu, yadahu, hannuwansa biyu, kaga Allah ya tabbatar yana da hannuwa biyu. Kai kuma sai ka ce ba shi da hannu, kaga ka karyata maganarsa. Allah ya saukar da Alƙur'ani da larabci. Abinda larabci ya nuna shine abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi, tunda ya ce ƙur'anun mubinun, ya ce ƙur'ani arabiyyun mubinun, da larabci aka saukar da shi kuma a bayyane ke, ba a ɓoye ba ne. فإذا قال قائل المراد به القوة قلنا له هذا صرف للكلام عن ظاهره فلا يجوز القول به. Don haka idan ka ji wani malami ya fassara hannun Allah da cewa ƙarfi ake nufi ko ƙuduran Allah ake nufi, kaga ya canza ma'anar alyadu da larabci. Sarfun lil kalami an zahirihi fala yajuzu al bihi li'annahu qawlun ala Allah bila ilmi. Ba wai al-Usaimin ya fara faɗin wannan ba, malaman farko duk sun tabbatar da haka. Akwai al-Imam Ahmad bin Ibrahim al-Ismaili, shekararsa 1072 da mutuwa, Allah ya masa rahama. Akwai littafin aƙida daga cikin littafan aƙida muhimmai, akwai littafin da ake kiransa I'tiqadu A'immatul Hadis, I'tiqadu A'immatul Hadis, shafi na 51, ya kawo wannan aya, ya ce wa khalaqa Adama alaihi salam bi yadihi, Allah ya halicci annabi Adam da hannunsa, wa yadahu mabsutatani, kuma hannuwan Allah biyu ne shimfiɗaɗɗu, yunfiqu kaifa yasha bila i'tiqadi kaifa yadahu. Mu Ahlus sunna mun yadda Allah maɗaukaki yana da hannuwa biyu, amma ba ma kudurta yanda kamannin hannuwan suke. Iz lam yuntiq kitabullahi ta'ala fihi bi kaifa. Allah Tabaraka wa ta'ala bai ce mana ga yanda kamannin hannuwansa suke ba, sai dai ma ya ce mana laisa kamislihi shay'un, babu ma abin da yake kama da Allah subhanahu wa ta'ala. So waɗannan ayoyin guda biyu su ne kaɗai ya kawo a matsayin hujja waɗanda suke tabbatar da akwai hannuwa a siffan zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Babu shakka waɗannan ayoyi biyu sun isa, saboda kowace aya ta tabbatar maka Allah yana da hannu kuma guda biyu. Don wannan aya ta suratu Sad, lima khalaqtu bi yadayya, kaga ya tabbatar da samuwar hannu ga Allah kuma hannun biyu. Sannan wannan aya ta suratul Ma'ida, bal yadahu, kaga nan ma ya tabbatar da samuwar hannu ga zatin Allah kuma hannuwan biyu. So in ma ka tsaya ga waɗannan ayoyi biyu kawai na Alƙur'ani, sun tabbatar maka aƙidar Ahlus sunna aƙida ce da take tabbata akan maganar Allah da maganar manzon Allah. To amma ba su kaɗai ba ne, akwai ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani waɗanda suka tabbatar da haka. Misali, akwai aya ta 71 ta suratu Yasin, awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Allah maɗaukaki ya ce su mutane ba sa gani, ba sa ganin abin da muka halitta muka yi musu, mun halitta domin 'yan adam da hannuwanmu, in ji Allah, da hannuwanmu muka yi halitta, muka halicci dabbobi domin jin daɗin ɗan adam.
Fahum laha malikuna, sai ga mutane suna ta mallaka. Yanzu kaga zaka kana da awakai, kana da tumakai, kana da shanu, kana da raƙuma, har giwa ɗan adam yana iya sarrafa ta, duk wata dabba. To amma Allah ya ba da misalin dabban ni'ima, su ne shanu, awakai, raƙuma. Waye yi su? Allah ya ce mun yi da hannuwanmu. Gashi mutane na mallakansu. Wa zallalnaha lahum, mun hore waɗannan dabbobi ga mutane. Famin ha rakubuhum, wasu dabbobin mutane suna hawa su yi tafiya a kai. Wa min ha ya'kulun, wasu dabbobin mutane na cin namansu. Walahum fiha manafi'u, suna da amfanoni daban-daban a jikin dabbobin. Wa masharibu, da kuma abubuwan sha, madara da sauransu, duk ana sha daga jikin dabba. Sai Allah ya ce afala yashkuruna, yanzu shin ba za su yi godiya ba? Duk waɗannan dabbobi Allah ya halicce su, ya ce bi aidina, da hannuwanmu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan ayar ma ta tabbatar da akwai hannu a cikin siffan zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. So amma da aka ce da hannuwanmu, kar ka ɗauka hannuwan Allah kuma sun fi biyu, la. Idafatul amal ila al-yadi al-muradu bihi sahibuha. Wato Allah yana nufin mun halicci dabbobi da kawunanmu. Wato Allah yana cewa na halicci dabba ni da kaina, shine ma'anan bi aidina. Saboda akwai misalin sai da ya zo a suratu Shura aya ta 30, wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, fabima kasabat aydikum, fabima kasabat anfusukum, shine ma'anarsa. Sannan a suratu Zumar aya ta 67 Allah maɗaukake cewa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushriku. Mutane bisu kimanta girman Allah yadda ya cancanta a kimanta ba. Ya ce kuma gashi ita ƙasa gaba ɗayanta damƙa guda ce ta Allah a ranar ƙiyama. Sammai kuwa ababen naɗewa ne da hannun damansa. Kaga nan ma ya tabbatar Allah subhanahu wa ta'ala yana da hannu. Yadda hadisin ya zo, hadisi wanda ya fassara wannan aya ya zo a Sahih Bukhari, mun gabatar da sharhinsa, yana babu qaulihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah, hadisi na 4534, da kuma babu yaqbidu Allahu al-arda yawmal qiyamah, wanda duk waɗannan dalilai ne waɗanda sun zo a cikin Alƙur'ani, wanda an samu sharhin wannan ayat ta hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqbidu Allahu al-arda, Allah zai damƙi ƙasa, wa yatwi as-samaa bi yaminihi, kuma Allah zai naɗa sama da hannun damansa. Summa yaqulu, sannan Allah ya ce anal maliku, ni ne mai mulki, aina mulukul ardi, ina masu mulkin ƙasa. Hadisin ya zo a Sahihu Muslim, kitabu sifatil qiyama, hadisi na 2787, kuma akwai riwaya da ta zo a Sahih Bukhari, yana fassara waccan aya ta suratu Sad, lima khalaqtu bi yadai, hadisi na 6977, hadisin Abdullah bin Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha yaqbidu yawmal qiyamati al-aradina ala isba'in, Allah zai damƙi ƙasa gaba ɗayanta akan yatsa ɗaya, wa takunu samawati bi yaminihi, sammai kuma za su kasance ta damansa. Waɗannan hadisai da ayoyin Alkur'ani sun tabbatar da akwai hannu a siffar zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-Imamu Shafi'i yana cikin malaman da ba a manta su a tarihi. Yana cewa lillahi asma'un wa sifatun ja'a biha kitabuhu. Allah yana da sunaye, Allah yana da siffofi. Waɗannan sunaye da siffofi littafinsa ya zo da shi, ya zo da su, wato shine Alqur'ani. Wa akhbara biha nabiyuhu ummatahu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ma al'ummarsa labari game da waɗannan sunaye da siffofin Allah. Sai ce to daga cikin siffofin Allah anna lahu yadayn, Allah yana da hannuwa biyu. Saboda waɗancan ayoyi da muka karanta, bal yadahu mabsutatani.
Ya ce wa anna lahu yaminan, ba ma hannu biyu kawai ba, akwai dama, in ji al'imamu Shafi'i, akwai hannun dama. Wannan ma ya zo cikin Alƙur'ani, ya zo ta hadisin manzon Allah. Saboda Allah ya ce wasamawatu matsuwiyatun bi yaminihi, sammai ababen naɗewa ne da hannun daman Allah. Allah da kansa ya faɗi wannan. Sannan in ka dawo ta hadisan manzon Allah, hadisan Abu Huraira, hadisan Abdullah bin Umar, hadisai ne muttafaqun alaihi, suna Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar Allah zai naɗe sammai da hannun dama. Su kaga tabbatar akwai hannu cikin siffar Allah, wannan abu ne wanda babu makawa, ya zo cikin Alkur'ani da kuma hadisin manzon Allah. Sannan akwai aya da ta zo a Suratul Fath, aya ta 8, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi zai yi umra, ita ce ake kira Umratul Hudaybiyya, watan Zulhijja, hijira na da shekara 6, mutanen Makka suka hana shi shiga garin Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Usman, ya ce ka je ka gaya musu ni ban zo yaƙi ba, na zo ne in sauke umra in koma. Sayyidina Usman yana shiga suka riƙe shi. Labari ya zo an kashe Sayyidina Usman. Manzon Allah ya kira sahabbai ya ce ku zo ku yi mubaya'a. Wannan mubaya'a da za ku yi yaƙi ne wanda ba gudu ba ja da baya. Duk wanda ya yi mubaya'an nan, to fa in mun fara yaƙi sai dai mu mutu gaba ɗaya. Sahabbai kuwa suka taho aka yi mubaya'an. Dalilin Sayyiduna Usman, saboda an ce an kashe shi, manzon Allah ya ce to ko in an kashe shi dukkan mu ba za mu koma ba. To amma shi annabi ya san ba a kashe Sayyiduna Usman ba, domin bayan an gama mubaya'an, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana Sayyiduna Usman, ya yi masa a madadin shi. Wanda dalilin haka Allah ya saukar da aya ta 8 ta Suratul Fath, innal ladhina yubayi'unaka, waɗanda suke maka mubaya'a ya kai Muhammad, inna ma yubayi'una Allah, ai Allah ne suke wa mubaya'a. Mai Allah ya ce? Yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana saman hannuwansu. To hannun Allah yana saman hannuwansu, sai ka ce ya Allah bai da hannu. Mutum ya karanta Alkur'ani gaba ɗaya. Hannun Allah yana saman hannuwansu. Faman nakatha fa inna ma yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alaihi Allah fa sayutihi ajran azima. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Mukhtasar as-Sawa'iq al-Mursala a mujallar na farko shafin 406 ya ce falamma kanu yubayi'una Rasulullah, a lokacin da sahabbai suka zo suna mubaya'a ga manzon Allah, yanda suke mubaya'a din, yadribu biyadihi ala aidihim, idan mutum ya kawo hannu sai annabi ya dora nashi akan hannunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai dora hannunsa akan na sahabi. Kana Rasulullah huwa safir, sai zama annabi yana matsayin jakada, jakada bainahu wa bainahum, tsakanin Allah da mutane. Saboda haka a nan kanat mubaya'atuhum lahu mubaya'atan lillahi ta'ala, mubaya'ar da suke ma annabi suna mubaya'a ne ga Allah. Shine abin da Allah yake cewa innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Saboda annabi kamar jakadan Allah ne. Idan mutum ya zo sai annabi ya ɗora hannunsa akan nashi, to kamar yana mubaya'a ne da Allah. Walamma kana subhanahu fawqa samawatihi wa ala arshi, amma shi Allah zatinsa yana saman sammai kuma yana saman al'arshi. Fawqal khala'iqi kullihim, zatin Allah yana sama da dukkan halittu. Kanat yaduhu fawqa aydihim, saboda haka hannun Allah yana sama. Shine abin da Allah ya faɗa nan, yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana saman hannuwansu, kama annahu subhanahu fawqahum, kamar yadda shi kansa zatin Allah yake sama da halittu. Fa hal yasihu hadha liman laysa lahu yadun haqiqa? Shin wannan kalma ta dace idan da a ce Allah ba shi da hannu na haƙiƙa, a ce Allah ya yi magana cewa yadullahi fawqa aydihim? Fa kaifa yastaqimu an yakuna al-ma'na qudratu lillahi wa ni'matuhu? Saboda haka bayyuwa ka canza al-yadu ka sanya al-qudra ko an-ni'ma, ba zai yiwu ba.
Idan Allah Maɗaukaki ya ambaci hannu daga cikin siffofinsa, to babu shakka hannun ake nufi. Sannan akwai aya ta 29 da ta zo a Suratul Hadid. Li'alla ya'lama Ahlul kitabi alla yaqdiruna ala shay'in min fadlillah. Ƙarshen aya sai Allah ya ce wa annal fadla biyadillah, ai falala tana hannun Allah, yu'tihi man yasha, yana ba da falalan nan ga wanda Allah ya kaddara, wallahu dhul fadlil azim, shi Allah mai falala ne mai girma. Don haka waɗannan dalilai da muka kawo kamar ayoyi kashi shida, mun ƙara huɗu akan biyu da ya kawo, duk waɗannan daga Alƙur'ani ne, suna tabbatar maka Allah subhanahu wa ta'ala yana da hannuwa biyu. Zatin Allah subhanahu wa ta'ala yana da hannuwa, ana siffanta Allah da hannuwa biyu. Wal ainaini, kamar yadda ya taho ana siffanta Allah da idanu biyu, wanda mun yi magana a kansa, haka nan kuma hannuwa biyu. Fi nususi mudafa ila Allah ta'ala, wanda ya zo cikin bayanin al-Usaimin a cikin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, mujallal na 4 shafi na 59 zuwa 60, da kuma mujallal na 4 shafi na 58. Waradat sifatal yadaini, siffofin nan guda biyu, kasancewar Allah subhanahu wa ta'ala yana da ido, kasancewar Allah subhanahu wa ta'ala yana da hannu, wannan ya tabbata a cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Waɗannan siffofi guda biyu sun zo a tsari iri uku. In ka dubi Alƙur'ani ya taho Allah salasata aujuhin: al-ifrad wa tafniya wal jam'u. A wani wurin zaka ga an sanya idanu, kaga idanu sun fi biyu kenan. Wani wurin zaka ga an sa ido, wani wurin zaka ga an sa ido biyu. Haka ma hannuwa, zaka ga a wani gurin an sa hannuwa, kamar ayar da muka karanta ta Suratu Yasin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya danganta hannuwa, kaga kenan sun fi biyu. Wata ayar kuma zaka ga an sa hannu biyu. To wannan baya nuna cewar hannuwan Allah subhanahu wa ta'ala sun fi biyu, domin abin da ayoyin Alkur'ani suka tabbatar guda biyu. Shi yasa mai littafin nan da ya kawo waɗannan ayoyin guda biyu sai ya dakata don kar ma ya rikitar da kai. Wannan aya ta Suratu Sad, lima khalaqtu bi yadai, an gama, hannuwa na biyu. Allah ke gaya ma Iblis, na halicci Annabi Adam da hannuwa biyu, na ce ka yi sujuda, me hana ka sujuda? Sannan aya ta 64 ta Suratul Ma'ida, bal yadahu mabsutatani, nan ma ya tabbatar da biyu. Da ya kawo su sai ya ƙyale, saboda kar ya kawo maka dalilan mutum ya rikice. Wannan ta sashin ayoyin Alkur'ani kenan. To sai mu ci gaba da karatu. Yace zikirul bayani min sunnatin nabiyyi, za kuma a yi bayani, wato za a kawo bayani ta sashin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ala ithbatil yadi, akan tabbatar da samuwar hannu ga zatin Allah, muwafiqan littanzili, yanda ya dace da ayoyin Alkur'ani. Ga ayoyin Alkur'ani an kawo maka sun tabbatar da akwai hannu a siffar zati na Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai kuma a kawo maka hujja ta gefen hadisin manzon Allah. Sai kawo hadisi na 79. Akhbarana Abu Amrin, shine Abdul Wahhab. Akhbarana walidi, ya ce mahaifinsu ya ba su labarin hadisin nan. Akhbarana Ahmad bin Amrin Abu Tahiri, حدثنا يونس بن عبد الأعلى، حدثنا ابن وهب. ابن وهب شيني عبد الله بن وهب الفهري, wani babban malamin Misra, Allah ya mishi rahama. Akhbarani Hisham bin Sa'din al-Madani, shi kuma ya ce Hisham bin Sa'din al-Madani ya ba shi labarin wannan hadisi. Yatimu Zaid bin Aslam, wani maraya ne da Zaid bin Aslam ya taɓa riƙe shi, ya samu karatu a wurinsa har ya zama malami. An Zaid bin Aslam, ya karɓo hadisin daga Zaid bin Aslam wanda ya riƙonsa ɗin, an abihi, shi kuma ya karɓo hadisin daga mahaifinsa wanda shi kuma bawan Sayyiduna Umar bin Al-Khattab ne. Shine ya ce anna Umar ibn Al-Khattab radiyallahu anhu, Sayyiduna Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Wato wannan hadisin na Sayyiduna Umar ne.
Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, ya ba da labari, kala kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya taba gaya masa habbai, inna Musa alaihi salamu kala. An taba samun lokaci da Annabi Musa ya ce ma Allah, ya Rabbi, Annabi Musa ya ce, ya Allah, aina abuna, ina babanmu ɗin nan, alladhi akhrajana wa nafsahu min aljanna, wanda ya fitar da mu da shi kansa daga gidan aljanna. Annabi Musa ya roki Allah ya ce, ni akwai yadda za a yi ka haɗa mu kuwa? Annabi Musa ya duba ya ga abin bai yi ba. Annabi Adam ya yi sababin da ya fita aljanna, kuma duk kowa ma ya bar aljanna. Saboda ka shi Annabi Musa yana da tambayan da zai mara. To shi ko Allah yana amsa addu'ar bayi, ba abin da ya gagara Allah. Fa'arahu Allahu Adam, sai Allah ya nuna mishi Adam, ga shi, tambaye shi. Faƙala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce, to zan ma tambaya tukuna don ban ma gane ko kai ne Adamu ɗin ba. Anta Adamu, kai ne Adam? Ƙala na'am, annabi Adam ya ce ƙwarai ni ne. To, anta alladhi nafakha fika min ruhihi, kai ne wanda aka ce mana Allah ya busa maka rai da kansa, wa khalaqaka biyadihi, Allah ya halicce ka da hannunsa, wa 'allamaka al-asma'a kullaha, Allah ya sanar da kai sunaye duka, wa amara al-mala'ikata fasajadu laka, yayi umarni ga mala'iku suka yi maka sujuda, kai din ne ko wani? Kala ya ce na'am, ni ne. Kaga Annabi Musa yana so ya tabbatar annabi Adam din ne, saboda kar a yi tambayan a mahallin da bai dace ba. Sai ka lura da tambayar da Annabi Musa yake ma annabi Adam, Annabi Musa ya yarda cewa Allah ya halicci annabi Adam da hannunsa, har ma yake tambayan annabi Adam, kai din ne kuwa? Saboda wata khususiya ce ta annabi Adam alaihi salam, wata kyauta ce da Allah ya keɓe annabi Adam da ita, Allah ya halicce shi da hannunsa. To da ya tabbata annabi Adam ne, sai Annabi Musa ya ce masa, fama hamalaka, me ya ɗauke ka, ala an akhrajtana, har ka fitar da mu, wa nafsaka, da kai kanka, min aljannati, daga gidan aljanna. Muna cikin ni'ima, kai dalilin da yasa duk muka fita da kai, ko me dalili? Fakala, sai shi kuma annabi Adam ya ce, man anta, kai kuma kai ne waye? Tunda dama ba wanda ya san wani. Kala, sai ya ce, ana Musa, ni ne Musa. Don Allah ka dubi tawali'u. Bai ce ni ne annabi manzo na banu Isra'ila cikin ulul azmi. Ha, babu, ya ce ni ne Musa kawai tsura, saboda wancan kyauta ne na Allah, ba ka alfahari da kyautar Allah. Ya ce ni ne Musa. Sai ce, to anta kallamaka Allahu min wara'i hijab, kai ne Allah ya yi magana da kai ta bayan shamaki, walam yaj'al bainaka wa bainahu rasulan min khalqihi, kai ne mutumin da Allah bai sanya ɗan saƙo tsakaninsa da shi ba, Allah ya yi magana da kai kai tsaye daga bayan shamaki. Saboda akwai shamaki da ke tsakanin zatin Allah da halittu, wanda ya zo cikin Alƙur'ani, ya zo ta hadisin manzon Allah. Wannan shamaki wanda Allah ya faɗa, ya ce ba yadda za a yi ya yi magana da halitta sai ta bayan shamaki. Wannan bayan shamakin har ma Allah ya yi magana da kai, to ba ƙaramar daraja ba ce, sai dai Allah ya turo manzo ya zo ya magana da kai. Ba wai ya gagara Allah ba ne, a'a, ƙasaita ce ta Allah da ikonsa. Amma Annabi Musa kai tsaye Allah ya magana da shi, wanda ke nuna maka darajar waɗannan mutane. Annabi Musa ya ce, na'am, ni ne. Ƙala, sai ya ce masa, fama wajatta fi kitabillah, me ka taras an rubuta a littafin Allah da aka baka? Ai an baka littafin Attaura, littafin da aka baka ɗin nan, me ka karanta a ciki? Anna zalika ka'inun qabla an ukhlaqa. Shin baka karanta wani sadara da ya nuna cewa an kaddara min zan saba ma Allah tun ba a halice ni ba? Ka karanta gurin ko a'a? Kala, sai Annabi Musa ya ce na'am, na karanta. Sai ce to fa fi matalumuni fi shay'in, don me kake zargi na? Fi shay'in qad sabaqa min Allah fihi alqada, dan me kake zargi na abin da hukuncinsa ya riga ya gabata wajen Allah? Qabli, tun ba a ma halicce ni ba. Yana gaya ma Annabi Musa alaihi salam. Shine sai fa qala rasulullah, da annabi yake ba da labarin nan da ya iso nan, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa hajja Adamu Musa alaihi salam. Sai annabi Adam ya ƙura Annabi Musa, amincin Allah ya tabbata gare su. Ai tunda aka ce ma an bashi ilimi, to dole sai ka bi shi a hankali. Annabi Adam mai ilimi ne, ya bashi hujja, saboda haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Wato duk abin da manzo ya ba da labari a ciki akwai hikima, akwai ilimi, akwai dalili. In ka dubi wannan hadisin, hadisi ne muttafaqun alai, hadisin Sayyidina Umar, yana Sahihul Bukhari, hadisi ne mashhur, yana Kitabul Qadari, babu tahajja Adamu wa Musa inda Allah, muhawarar da Annabi Musa ya yi da annabi Adam a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, shine hadisi na 777, yana Sahihu Muslim Kitabul Qadari, shi ma yana Sahih Bukhari Kitabul Qadar, Sahihu Muslim Kitabul Qadar, babu hijaji Adama wa Musa alaihi assalam, hadisi na 2652. A riwaya ta al-Imam Muslim, annabi Adam ya ce masa afatalumuni ala an amiltu amalan katabahu Allahu alai, yanzu kana zargi na saboda na aikata wani aikin da an riga an rubuta sai na yi, an a'amalahu qabla an yakhluqani bi 40 sana, kafin Allah ya halicce ni da shekara 40. Wanda a nan Ibn Hajar yake sharhi, yana Fathul Bari mujalla na 11 shafin 512, fa yajuzu an takuna qissatu Adam bi khususiha kutibat qabla khalqihi bi 40 sana. An rubuta abin da zai faru da annabi Adam kafin a halicce shi da shekara 40. Wa yajuzu an yakuna dhalika alqadru mudda lubsihi tinan. Da farko Allah ya ce a tara ƙasan da za a halicci annabi Adam. Da aka tara wannan ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya kwaɓa ƙasar, wanda ya zo cikin bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Wannan ƙasar da aka tara qabla an nufikat fihi ruhu, hadisi ya zo yana Sahihu Muslim, baina taswirihi tinan wa nafhi ruhi fihi kana muddatu 40 sana. An kwaɓa ƙasar kafin a halicci annabi Adam, an ƙyale ƙasar sai da ta yi shekara 40. To kafin a kwaɓa ƙasan aka rubuta abin da zai faru da shi. Yanda ka san ɗan adam, kamar yadda hadisi ya nuna mana, daga lokacin da mace ta samu ciki, lokacin da za a busa ma yaro rai, mala'ika zai taho ya rubuta mai ƙaddararsa gaba ɗaya. Ai hadisin manzon Allah ya tabbatar da haka. Shi ma annabi Adam abin da ya faru da shi kenan. Da Allah ya ƙaddar halittarsa, aka kwaɓa lakan da za a halicce shi da shi, sai da ya samu shekara 40 yana kwaɓe, sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya fi da halittar annabi Adam. Wala yukhalifu zalika kitabatan maqadiri umuman. Wannan ba wai ya kawar da wancan littafin kaddara na farko ba. Akwai littafin kaddara qabla khalqis samawati wal ardi bi 50 alf sana. Dama kafin Allah ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000, sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka rubuta duk abin da za a yi. Saboda haka duk abin da ke aukuwa a duniya a yau, kar ka ɗauka akwai bako, wallahi a rubuce yake tuntuni. Shi yasa ba mu da wanda za mu kai kuka gare shi in ba Allah ba. Duk damuwarka in ka ce wai za ka iya maganin ta, ƙarya kake. Allah ya riga ya rubuta, yana kallon ka ne kurum. Amma in ka mayar da al'amari gare shi, an gama. Dama al'amuran a hannunsa suke, shi kaɗai. Lahul khalqu wal amru, shi yayi halitta kuma al'amura a hannunsa suke. Don haka tuntuni Allah ya tsara abin da zai auku ga duniya shekara 50,000 kafin a halicci duniyar. Wannan yana rubuce. To amma duk abin da ya taho zai faru kuma Allah yana fitar da ƙaddara jiki. Wannan shi ake nufi da bayanin da ya zo game da annabi Adam alaihi salam. Sannan kuma duk an rubuta a cikin Attaura, Annabi Musa ya karanta. Shi yasa annabi Adam ya ba ma Annabi Musa hujja da littafin da shi ya sani. Ya Ya ce masa, ai an baka littafi a taura ko? Ya ce eh. Ka kuma karanta? Eh. Ka kuma gani shekara 40 an rubuta kaza kafin a halicce ni, zan yi kaza, zan yi kaza, an rubuta. Ya ce na gani. Ya ce to na dalilin tambayar ka hadda za ka yi min zargi a kai. So amma shi ya kawo hadisin nan ne a matsayin hujja da take tabbatar da Allah yana da hannu. Har ma Annabi Musa alaihi salam ya jinjina ma annabi Adam saboda wannan tsari na halittarsa da ya samu, wanda tsarin ya bambanta da sauran mutane. Shi annabi Adam alaihi salam Allah ya halicce shi ne da hannunsa, amma mu da ƙudurarsa ne. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال أبو الشيخ، ya ce Abu Shaykhi ya taɓa cewa, wato shi wannan malami Abu Shaykhi in kiyarsa kenan, in kana duba tarihin malaman hadisi, shi kaɗai ne ya shahara da wannan inkiya, laƙabi, alkuniya Abu Shaykhi. Al'imamu Muhaddis Asbahan shi ne malamin da ya fi shahara ta wajen ilimin hadisi ta yankin Iran, gabacin Iran, Asbahan, da yake shi malamin da ya rubuta littafin na mutumin Asbahan ne. Sunan shi Abdullahi bin Muhammad bin Hayyan, shi ne Abu Shaykh. Saboda haka suna ba da misali da shi, babban malami ne na hadisi a wancan zamani. Haka Ismail bin Zurara Arraqi, ya ce Ismail bin Zurara Arraqi ya ba da labari, kala ya ce sami'tu Aba Zur'atar Razi, na ji Abu Zur'atar Razi. Abu Zur'atar Razi sunansa Ubaidullah bin Abdul Karim, ya rasu a hijira ta 264, tsakaninsa da manzon Allah shekara 250 ne kawai. Wato su ne malaman hadisi na farko, shekararsa 1179 da mutuwa. Kasan su malaman sunna sukan ba da misali da malaman farko. Idan kana son ka tsira, to ka ɗauko addininka daga malaman farko.
Saboda haka duk sa'ilin da za a ba da misali sai a ɗauko malaman farko. To shi wannan malami Abu Zur'atul Razi babban malami ne, Allah ya mishi rahama. Ya kudu yana cewa al-mu'attila, waɗanda ake kira al-mu'attila, masu inkari, masu musanta siffa ta Allah, ya ce nafiya, su ne masu kore siffofi ga Allah, alladhina yunkiruna sifatillahi azza wa jalla, su ne waɗanda suke ƙin siffofi, danganta siffofi ga Allah. Idan aka ce Allah yana da hannu sai kaga mutum yana kyama, don me za a ce Allah yana da hannu? Suna inkarin siffofin Allah allati wasafa biha nafsahu, wanda kuma waɗannan siffofin Allahn da kansa ya siffanta kansa da su, shi Allahn da kansa ya kira kansa da wannan siffa. Wa wasafahu biha, ya ce wa ala lisani nabiyhi, Allah ya siffanta kansa da waɗannan siffofi a littafinsa Alƙur'ani. Wa ala lisani nabihi, kuma ya siffanta kansa da waɗannan siffofi wanda bayanin ya zo ta harshen annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka idan ma kana son ka girmama Allah, to ai sai ka girmama abin da Allah ya yadda da shi. Allah da kansa ya ce yana da hannu, manzon da ya aiko ya ce yana da hannu, amma kai sai kai inkari. Ya ce wa yukazzibuna bil akhbari sihahi, saboda haka sai suna ƙaryata labarai ingantattu allati ja'at ar rasulillah, waɗanda suka zo daga manzon Allah, fi sifati, labaran da suka tabbatar mana siffofin Allah, wa yata'awwalunaha, suna fassara waɗannan siffofi na Allah bi ara'ihim almankusa, suna kawo ra'ayinsu kifaffu. Don idan aka ce Allah yana da hannu sai ka ce ƙudura ce, wannan ma'anar ba ta ma da alaƙa. Me ya haɗa hannu da ƙudura? Shi yasa ya ce suna kawo tawili, tawilin ma kifaffe wanda ma'anarsa ba ta dace ba. Ya ce ala muwafaqati ma'taqadu, daidai da abin da suka yi ƙudurta, wato na ainihin abin da suka tsara ma kansu wanda suka yarda da shi. Min ad-dalalati, wanda ya shafi bata. Wa yansubuna ruwataha ila tashbihi, suna danganta duk wanda ya ba da labarin su sai a ce ya kamanta Allah, sai a ce wane ya kamanta siffar Allah da siffar halitta. To shine malamin ya ce faman nasabal wasifina rabbahum tabaraka wa ta'ala, duk mutumin da ya danganta wani wanda ya siffanta Allah bima wasafa bihi nafsahu, abin da Allah da kansa ya siffanta kanshi da shi fi kitabihi, a littafinsa, wa ala lisani nabihi, kuma ya siffanta shi ya tabbata a harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallam, min gairi tamsilin, ba tare da ya misilta shi da wani abu ba, wala tashbihin, kuma bai kamanta Allah ba, ila tashbihi, fa huwa mu'attilun nafin. Suna cewa wannan mai musanta wata siffar Allah ne mai korewa. Yustadallu alaihim bi nisbatihim iyahum ila tashbihi, saboda haka suna kafa dalili a kansu, suna danganta mai yin haka akan cewa ya kamanta Allah subhanahu wa ta'ala, annahum mu'attila nafiya. Wato malaman farko ba su yadda mutum ya musanta abin da ya tabbata daga manzon Allah ba. Idan bayani ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam ko a cikin alkur'ani game da wani abin da ya shafi siffar Allah, to kar ka yadda ka canza, ka bashi yanda bayani ya zo cikin alkur'ani da kuma hadisin manzon Allah. Idan ka canza wannan ma'ana, to su malaman farko suna ɗaukan ka kana cikin almu'attila, kana cikin waɗanda ke inkarin abin da Allah ya tabbatar, nafiya, waɗanda ke kore abin da Allah ya tabbatar da shi cikin alkur'ani da hadisin manzon Allah. Kazalika kana ahlul ilmi yaquluna, haka ne malamai suke faɗa, malaman farko, minhum, daga cikinsu akwai Abdullahi bin Mubarak. Abdullahi bin Mubarak al-Marwazi Wanda ya ba da misali da shi yana cikin malaman farko, almajirin al'imamu Abu Hanifa da al'imamu Malik. Al'imamu Abu Hanifa ya karantar da shi, al'imamu Malik ma ya karantar da shi. Su kaga ba malamin yau ba ne. Shi na kira Ibnul Mubarak, shekararsa 1262 rabonsa da duniya. Ya ce wa Waki'u binul Jarrahi, da kuma al'imamu Waki, wani malamin Kufa, shi ma shahararren malami ne cikin malaman salaf, Allah ya musu rahama. To sai kawo hadisi na 80. Wannan hadisin ma hujja ce da take tabbatar da samuwar hannu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akhbarana Abu Amrin, shine Abdul Wahhab, akhbarana walidi, shine ya ce akhbarana walidi Abu Abdullah, أخبرنا أحمد بن محمد بن زياد، حدثنا الحسن بن محمد الزعفراني، حدثنا روح بن عبادة، حدثنا هشام بن أبي عبد الله الدستوائي عن قتادة عن أنس رضي الله عنه. وانا حديث أنس بن مالك، الله يقارى مسير ده. Sai ya kawo isnadi na biyu, wato hadisin ya samu isnadi guda biyu, shi yasa ya kawo harafi na ha'un, bi ma'ana hawwala sanad. Wa akhbarana Abu Muhammad Al-Hasan bin Ahmad As-Samarqandi Al-Hafiz, akhbarana Abdus Samad bin Nasr Al-Asimi, حدثنا أبو العباس البهيري، حدثنا أبو حفص البهيري، حدثني أبي. Yana cewa babansa ya karantar da shi wannan hadisi. حدثنا مسلم بن إبراهيم، حدثنا هشام أن حدثنا قتادة عن أنس بن مالك. Har yanzu dai isnadin guda ne, illa da ya canza isnadi, amma hadisin na mutum ɗaya ne, wato hadisin Anas bin Malik. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa gaya masa habbai, ya ba su labari. Wannan labarin shi ake kira ash-shafa'atul kubra, babban ceto da za a yi a ranar tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wannan riwaya, nan hadisin ya zo da riwayoyi daban-daban, ya ce yajtami'ul mu'minuna yawmal qiyama, muminai za su haɗu a ranar kiyama. Idan muminai sun haɗu, fayahtammuna, fayahtammuna, an samu kuskure wajen rubuta kalma, ba a sanya ta'un ɗin ba. Fayahtammuna lidhalika al-yawm, mutane muminai za su damu, min alhammi, za su damu, za su shiga damuwa a wannan yini, saboda za a samu dadewa Allah Maɗaukaki bai yi hisabi ga mutane ba, za a daɗe. Allah ka mana sauƙi. Fa yaquluna, saboda dadewar da mutane za su yi, sai su ga cewar to akwai buƙatar sai an nemi alfarman manyan mutane, sai an nemi ceto kafin Allah zai yi hisabi ga mutane. Lawis tashfa'ana ala rabbina azza wa jalla, me zai hana mu nemi ceto ga Allah mahalicinmu, hatta yuri hana min makanina haza, har dai Allah ya hutar da mu, mu bar wannan wurin tsayuwa da muke, saboda tsayuwar da za a yi a filin hisabi dadewar ta kai shekara 50,000. Allah bai ma yi hisabin ba, yana gwada wa mutane ikonsa. To wannan dadewar za ta sa muminai su ga cewar akwai buƙatar a nemi alfarman manyan mutane. Faya'atuna Adama alaihi salam, saboda haka za su je wajen annabi Adam. Fayaquluna, za su ce ya Adamu, ya kai Adam, anta Abul bashari, kai ne baban mutane, kai ne baban 'yan Adam gaba ɗaya. Muna ganin kana da wata daraja a wajen Allah, wanda muna ganin ta dalilin wannan darajan za ka iya roƙonsa ya amsa. Ai dama na kusa da Allah ake ganin idan ya roƙe shi zai karɓa ko. Saboda haka suke ganin annabi Adam yana da wata kyautar da Allah ya mishi. A dalilin wannan kyauta, idan an nemi alfarmarsa, Allah zai biya mu bayi buƙata. Sai suka ƙirga Kyautar da ya samu daga Allah, anta Abul bashari, kai ne baban mutane. Khalaqaka Allahu biyadihi, Allah ya halicce ka da hannunsa. Kun ga an sake samun hujja. Allah ya halicce ka da hannunsa, wato har ma ana neman ceto na annabi Adam saboda wannan falalar da ya samu, cewar Allah ya halicce shi da hannunsa. Shi kaga hakikatan ana danganta hannu ga zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asjada laka mala'ikatahu, kuma Allah ya saka mala'ikunsa su maka sujuda. Wa allamaka asma'a kulli shay'in, kuma Allah ya sanar da kai sunayen dukkan komai. Su kaga yana da wasu falala, shine sai suka ce mar fashfa' lana ila rabbina, kai mana ceto wajen Allah mahaliccinmu, hatta yurihana min makanina haza, Allah ya hutar da mu daga wannan gurin da muke tsaye. Alfarmar da muke so kenan ka roƙi Allah, saboda waɗannan falala da kake da su muna ganin in ka roƙi Allah, Allah zai amsa. Fa yaqulu lahum, amma annabi Adam zai ce musu lastu hunakum, ba ni ne wanda kuke tsammanin ba. Annabi Adam zai ce wannan duk abin da kuka ƙirga haka din ne, amma bai kai in nemi alfarman Allah subhanahu wa ta'ala ba, in nemi ceto gare ku ba. Kuma zai gaya musu dalili, wa yadhkuru lahum khati'atahu, zai gaya musu laifin da ya aikata, allati asaba, wato laifin da ya samu, ai ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya taba saba ma Allah ya taho neman alfarma, ya ce ni ta kaina nake, walakin itu nuhan, amma ni a gani na ku je ga annabi Nuhu. Kuma zai gaya musu dalilin da yasa ya ba da shawara a je ga annabi Nuhu. Ya ce awwala rasulin ba'asahu Allahu ila ahlil ardi, saboda shi ne manzo na farko wanda Allah ya aika ma duniya. To kaga shi ma yana da wata falala a wajen Allah. Ina ganin in kun hada da annabi Nuhu to za a samu ceto. Fa ya'tuna Nuhan, sai su taho ga annabi Nuhu alaihi salam. Fa yaqulu lahum, annabi Nuhu zai ce lastu hunakum, ba ni ne wanda zan muku wannan ba. Wa yazkuru lahum khati'atahu, shi ma zai gaya musu laifin da yayi, allati asaba. Walakin itu Ibrahima, sai dai ni a gani na ku je ga Annabi Ibrahim. Abin da yasa na ce ku je ga Annabi Ibrahim saboda khalilar rahmani, masoyin Allah ne. Fa ya'tuna Ibrahim, za su zo ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim fa yaqulu lahum, shi ma zai ce lastu hunakum, ba aiki na ba ne. Wa yadhkuru khataya asabaha, zai faɗi laifuka ba ma ɗaya ba, laifukan da yayi. Sai ya ce walakin itu Musa abdan, sai dai a gani na ku je ga Annabi Musa bawan Allah. Atahu Allahu Taurata, wanda Allah ya bashi littafin at-taura. Kuma ka san at-taura Allah ya rubuta shi ne da hannunsa. Wa kallamahu taklima, Allah ya yi magana da Annabi Musa haƙiƙanin magana. Kala ya ce fa ya'tuna Musa, za su zo ga Annabi Musa alaihi salam. Fa yaqulu lahum, Annabi Musa zai ce musu inni lastu hunakum, ba ni ne wanda zan muku wannan din ba. Wa yadhkuru lahum khati'atahu allati asaba, zai gaya musu laifin da yayi. Lakin itu Isa rasulullah, sai dai ni a gani na ku je ga annabi Isa, saboda shi annabi Isa manzon Allah ne, wa ruhahu kuma ruhin Allah ne, wa kalimatuhu kalmar Allah ne, ruhahu wa kalimatahu. Fa ya'tuna Isa, za su zo ga annabi Isa alaihi salam. Fa yaqulu lahum, annabi Isa zai ce lastu hunakum, wannan aiki na manyan mutane ne ba nawa ba. Shi ba a faɗi laifinsa ba. Wannan hadisi ba a ce ga laifin annabi Isa alaihi salam ba, amma aikin ya fi ƙarfin annabi Isa. Walakin itu Muhammadan, ni a gani na ku je ga Muhammadu. Dalili, rasulan gafara Allahu lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara, shine manzon da ya samu gafaran zunubin gaba da na baya. Kaga kuma an gama. Idan ma waɗancan manzanni kowa yana cewa ga laifinsa, to shi ko annabi Muhammad ƙur'anin ma kafin manzon Allah ya bar duniya Allah ya ce na gafarta ma. To kaga in za a nemi ceto ga wanda zai bayar, shine wanda ma babu laifin, in ma akwai Allah ya ce ya gafarta. Kaga annabi Isa ya ba su shawara na ƙwarai.
Shine qala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce fa ya'tuni, sai su zo gare ni. Suna zuwa, annabi ba ma gardama, ya san aikin shi ne. Ya ce fa an taliqu ma'ahum, sai kawai in ce ku zo mu tafi. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa an taliqu ma'ahum, sai in tafi tare da su. Fa asta'dhinu ala rabbi, zan nemi izini wajen mahalicina. Fa yu'zanu li, za a min izini. Fa idza ra'aytu rabbi, ya ce idan na ga mahalicina, idan na ga Allah. Wannan riwayar kenan, kuma akwai riwayar da ta zo tana Musnadul Imam al-Bazzar, hadisi na 732. Annabi ya ce fa idza nazartu ila rabbi, idan na kalli mahalicina. So kaga kalmomin sun zo biyu, idan na ga mahalicina, a ɗaya riwayar idan na kalli mahalicina. Kaga ana ganin Allah a lahira, ana kallon Allah a lahira. Manzon Allah ya ce fa idza ra'aytu rabbi, da na ga mahalicina, waqa'tu lahu sajidan, sai in faɗi in masa sujuda. Da farko ma sai ya nemi izini, sannan idan ya ga Allah ya yi masa sujuda. Fa yada'ani, Allah zai ƙyale ni a sujudan, ma sha Allahu an yada'ani, tsawon lokacin da Allah ya ƙyale, tsawon lokacin da Allah ya kaddara zai bar ni a sujuda din. Babu wanda ya san dadewar da annabi zai yi, babu wanda ya sani. Allah zai ƙyale annabi yana sujudan nan sai ya daɗe. Summa yaqulu, sannan sai Allah ya ce ya Muhammad, irfa ra'saka, dago kanka, wasal tu'tahu, ka roƙa za a baka, washfa'tu shaffa, ka nemi ceto za a baka dama. Fa arfa'u ra'si, sai in dago kaina, fa Ahmadu rabbi, sai in yabi Allah mahaliccina, bi mahamida, da wasu kalmomi na yabo, allamani ha, waɗanda Allah ne ya koyar da ni a ranan, wanda a duniya dai annabi bai san su ba. Summa ahuddu lahum hadda, wanda hadisin ya zo da riwayoyi daban-daban, wanda wannan hadisin yana nuna akwai ragowarsa, domin ceton da annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi, akwai ceto na farko na yin hisabi kansa, sannan akwai ceto na tafiya aljanna, sannan akwai ceto na fitar da mutane daga wuta. Waɗannan ceton duka ba ɗaya ba ne, kuma dukkansu sai annabi ya tafi ya yi sujuda ga Allah, ya roƙi Allah, sannan Allah ya ba shi dama sai ya yi. To amma wannan sai ya taho ƙarshe yana maganar ma fitar da mutane ne daga wuta, ba ma ceto na farko na za a yi na filin hisabi ba. Shi yasa sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce summa ahuddu lahum hadda, zan musu iyaka, wato Allah zai ba shi damar ya shiga wuta har ma ya fitar da wasu, fa udkhiluhumul janna, in shigar da su gidan aljanna. Summa arji'u saniya, zan sake komawa ga Allah, fa asta'dhinu ala rabbi, in nemi izinin Allah mahalicina, fa yu'dhanu li, za a min izini. Fa idza ra'aytu rabbi, idan na ga Allah mahalicina, waqa'tu lahu sajidan, sai in faɗi in masa sujuda. Fa yada'uni ma sha Allahu an yada'ani, Allah zai ƙyale ni gwargwadon tsawon lokacin da Allah ya hukunta zai ƙyale ni. Summa yaqulu, sannan zai ce ya Muhammad, irfa ra'saka, ka dago kanka, wasal tu'tahu, ka roƙa za a baka, washfa tushaffa, ka nemi ceto za a baka damar ka yi ceto. Fa arfa'u ra'si, sai in dago kaina. Fa Ahmadu rabbi bi mahamida, sai in yi yabo ga Allah mahaliccina, wasu kalmomin yabo, allamaniha, waɗanda Allah ya koyar da ni. Summa ahuddu lahum hadda, sannan in yi musu iyaka, domin waɗanda annabi zai yi ceton sai Allah ya ƙaddara mar adadinsu shi kansa, da mutanen da za a yi ceto da yawansu da siffofinsu. Shi ne yake cewa salisan, har dai karo na uku, fa'udkhiluhumul janna, fa'udkhiluhumul janna, sai in shigar da su gidan aljanna. Hatta arji'a, har sai na dawo, fa aqulu, sai in ce ya rabbi, yayi karo uku kenan yana ceton mutane daga wuta, ma baqiya fin nari illa man wajaba alaihi al-khuludu. Zai ce ya Allah, babu musulmin da ya rage a cikin wuta sai wanda dama can dawwama a wutan ta wajaba a kansa. Hadisin ya zo da kalmomi biyu, shi yasa ya ce au Man habasahu alquran, ko ya ce wanda alqur'ani shi ya tsare shi a wuta, saboda alqur'ani ya tabbatar in mutum ya mutu yana kafiri ba zai shiga aljanna ba. So wanda alqur'ani ya tsare shi a wuta, wannan annabi ba zai iya cetonsa ba. Wato mutum ne wanda ya mutu da kafirci, Allah shi kare mu. Wannan hadisin muttafaqun alai, ya zo da riwayoyi daban-daban, yana da tsawo, shi kansa yana buƙatan sharhi mai tsawo wanda za mu iso gare shi nan gaba insha Allah. Amma nan ya kawo hadisin ne don ya ba mu hujja akan cewar babu shakka ana danganta hannu ga zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai hadisi na gaba. Akhbarana Ahmad bin Ali bin al-Husayn bi Baghdad. Yace Ahmad bin Ali ya karantar da su wannan hadisi a birnin Baghdad. Akhbarana Hibatullah bin al-Hasan al-Hafiz. Akhbarana Muhammad bin Abdurrahman. حدثنا يحيى بن محمد صائد الهاشمي. حدثنا الحسين، أنا كرنسا الحسين بن عيسى بن ماسرجسة، بن ماسرجسة ما يتا الحسين بن الحسن كوي. أخبرنا ابن المبارك، ابن المبارك شيني عبد الله بن المبارك da muka yi magana, yana cikin manyan malamai na farko. Akhbarana Sufyan ibn Mubarak, ya ce Sufyanu Sauri ya karanta da su wannan hadisi. Dama duk sa'ilin da kake karanta hadisi, in ka ga an sa Sufyanu kadai, in dai a hadisi ne, to Sufyanu Sauri ne. Amma idan a fiqihu ne fa, Sufyanu bin Uyayna. An Abdullah bin Sa'ib, ya karbo hadisin daga Abdullah bin Sa'ib. An Abdullah bin Abi Qatada al-Muharibi qala, ya ce sami'tu Abdullah bin Mas'ud, na ji Abdullah dan Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ko sahabin manzon Allah ne. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ƙulu, yana cewa ma tasaddaqa rajulun bi sadaqatin, babu mutumin da zai bayar da wata sadaka, illa waqa'at fi yadi rabbi, face wannan sadakar tana fadawa a hannun Allah. Idan ka ba da sadaka, sadakar tana fadawa a hannun Allah azza wa jalla, qabla an taqa'a fi yadi sa'ili, kafin sadakar ta fada a hannun mai roƙonka. Wato lokacin da kake ba da sadaka, sadakar tana fara sauka a hannun Allah kafin hannun wancan mutumin da ya zo roƙonka. Wa huwa yada'uha fi yadi sa'ili, lokacin da mutum yake ajewa a hannun mai roƙo. Sun makara'a, sai karanta wannan aya, inna Allaha huwa yaqbalu taubata, Allah shine wanda yake karɓan tuba an ibadihi, daga bayinsa, wa ya'khudhu sadaqati, kuma Allah shine yake riƙe sadakoki. Kaga kalmar ya'khudhu, Allah shine wanda yake riƙe sadakoki. Wa anna Allah huwa tawwabur rahim, kuma Allah shine mai yawan karɓan tuba, Allah shine mai yawan wato jin kai ga bayinsa. Hadisi na gaba. Akhbarana Abu Amrin Abdul Wahhab, ya ce akhbarana walidi, akhbarana Muhammad bin Abdullah bin Abi Raja'i, حدثنا موسى بن هارون، حدثنا حجاج بن يوسف. حجاج بن يوسف ba as-Saqafi ba, wannan ana ce masa Abu Muhammad bin Sha'iri, yana cikin malaman hadisi. حدثنا الحسن بن موسى الأشيب، حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار عن أبي صالح، أبو صالح السمان yana cikin almajiran Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Shine ya ce an Abi Huraira. Wannan hadisin na Abu Huraira sai yayi kama da hadisin Abdullah bin Mas'ud. Hadisin Abdullah bin Mas'ud da muka karanta yanzu ai mauqufun ne, bai jingina shi ga manzon Allah ba. To amma ga wannan hadisi marfu'un. Abu Huraira ya ce anin nabi, ya karbo daga annabi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tasaddaqa bi sadaqatin, wanda ya ba da wata, man tasaddaqa bi idli tamratin, wanda ya ba da sadaka gwargwadon ƙwayan dabino, dabino guda ɗaya, min kasbin tayyibin, amma daga sana'ar halal, daga sana'ar halal, sana'a mai tsafta. Shi yasa sai ya kawo togiya ga sharaɗi, wala yas'adu ila Allahi illa tayyibu, babu abin da ke hawa ya isa ga Allah sai mai tsafta. Kaji ka'ida manzon Allah kafin ma ya ci gaba da magana sai da ya ka'ida. Saboda kai sa wannan sharaɗi, Yasa duk wata hidima ta dukiya da ɗan adam zai yi, kafin ya samu lada a kanta sai asalin dukiyar tana da tsafta. Idan asalin dukiyar ba ta da tsafta, manzon Allah ya ce wannan aikin ma da kake bai ma hau sama ba. Saboda haka in mutum ya tara dukiya ta haram, duk masallatan da ya gina, duk waɗannan ayyuka da yake yana yi ne, amma ba sa tafiya. Shi Allah ba a mai dabara. Shi ne ya ce fa inna Allah azza wa jalla ya qabaluha bi yaminihi. Amma komi kankanta sadakar da zaka bayar, shi yasa aka ba da misali da ƙwayar dabino ɗaya. Idan asalin dabinon an same shi daga sana'ar halal, manzon Allah ya ce fa inna Allah azza wa jalla ya qabaluha bi yaminihi. Allah yana karɓan wannan dabino da hannun damansa. Kaga annabi ya sake tabbatar mana samuwar hannu ga zatin Allah. Allah yana karɓan wannan ƙwayar dabinon da hannun damansa. Thumma yurabbiha, sai Allah ya tare nan ƙwayar dabinon lissahibiha, ga mai ita. Kaga shi Allah subhanahu wa ta'ala in ka bashi sadaka ba ajiye ta yake a lahira ya baka yanda ka bashi ba. Idan ka ba ma Allah sadaka, to sai kuma Allah ya kama kiwon sadakan, sai ta kiwo kama yurabbi ahadukum faluwahu, kamar yanda ɗayanku yake renon yayayyen ɗan dabbansa, kamar ɗan doki. Asali yaron doki shi ake kira alfulu. Kamar an yaye doki sai kai ta renonsa, ko kuma akuya ko wata dabba haka. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali, ya ce yanda ɗayanku yake renon ɗan dabba, to haka Allah yake renon wannan ƙwayar dabinon, hatta ya kuna mislal jabali, har sai wannan ƙwayar dabinon girmansa ya kai kamar misalin girman dutse. To Abu Abdullahi kala ya ce rawahu Abu Nadri. Abu Nadri ya rawaito hadisin an Abdurrahman wa akhrajahu al-Bukhari. Haka ne, kuma al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisin. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin wa qala, kuma al-Imam al-Bukhari da ya rawaito hadisin ya ce taba'ahu Sulaiman bin Bilal an Abdullah. Shi wannan hadisin ya samu al-mutaba'a. Abinda ake cewa al-mutaba'a ga ilimin hadisi shine muwafaqatur rawi li ghairihi fi riwayatil hadisi bi sharti an taqa'a li ghairi sahabi al-madhkuru fi sanad al-awwali. Wato idan aka ruwaito hadisi sai a samu wani malami ya ruwaito hadisin sak, amma ba ta wannan hanyar ba, wanda shi ake cewa al-mutaba'a, wanda shine al-Imam Bukhari yake tabbatar da ingancin wannan hadisin, ya ce ya samu mutaba'a ta Sulaiman bin Bilal daga Abdullahi bin Mubarak. Don in ka dubi hadisin daga cikin riwayarsa ya kawo bayanin Abdullahi bin Mubarak an Abdullahi bin Dinar, na'am, Abdullahi bin Dinar kai maimakon Abdullahi bin Mubarak. Wastashhada bi hadisi Muslim, kuma ya kafa shaida da hadisin Muslim bin Abi Maryam da Zaid bin Aslam da kuma Suhailu an abihi. In aka ce Suhailu an abihi, abuhu shine Abu Salihin As-Samman, almajirin Abu Huraira, wanda shine da ya rawaito isnadin nan da aka kawo. Wato hadisin ya samu hanyoyi da dama wanda yake tabbatar da ingancin wannan hadisin. Sai hadisi na gaba, akhbarana Shaykh Abi Abdullah wa Ali bin Isa bin Abdawaihi wa Ali bin Nasr, malamai biyu. Qala suka ce haddathana Muhammad bin Ibrahim bin Sa'id, haddathana Umayya, haddathana Yazid bin Zurai'in, haddathana Rawh bin al-Qasim at-Tamimi an Suhailu. Shi Suhailu din shine ake cewa bin Abi Salihin as-Samman, yaron almajirin Abu Huraira, babansa shine yasa ya ce an abihi, ya karbo daga mahaifinsa. Mahaifinsa shine Abu Salihin Zakwan as-Samman, an Abi Huraira radiyallahu anhu an Rasulillah, ya karbo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma hadisin marfu. Innal abda, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi bawa la yatasaddaqu bi tamrati, yakan ba da sadakar ƙwayan dabino, min al-kasbi tayyibi, na sana'a mai tsafta, halattacciyar sana'a. Fa yada'uha fi haqqiha, Ya aje wannan a hakkinta, fa yaqbalu Allahu bi yaminihi, sai Allah ya karɓi wannan sadaka da hannun damansa. Thumma la yabrahu yurabbiha, sannan shi Allah ba zai bar renon wannan sadakan ba. Ahsana ma yurabbi ahadukum faluwahu, mafi kyawun yanda ɗayan ku yake renon dabbansa, hatta ya kuna mislal jabali, har sai wannan ƙwayar dabino ta kai girman dutse, au akbar, ko ma ta fi dutse girma. Akwai riwaya ta Sa'id bin Yasar an Abi Hurairah har yanzu, wanda aka samu kalmar wala yu'ti illa Allah, babu mai iya bayarwa face Allah. Akwai riwaya da ta zo kuma daga Sa'idun al-Maqburi an Sa'id bin Yasarin, hadisin Abu Hurairah har yanzu, saboda akwai malamai da yawa da suka ruwaito hadisi daga Abu Hurairah. Yana da wuya ma ka samu wani sahabi da ya samu almajirai masu yawan Abu Hurairah. Abu Hurairah ya fi yawan almajirai, saboda haka za ka samu hadisi ɗaya ya fito ta hanyoyi da yawa. Waɗannan dukkansu riwayoyi ne da aka samu daga hadisin Abu Hurairah shi kaɗai. Riwaya ta Sa'id bin Yasar an Abi Hurairah, riwaya ta Sa'id Makburi an Sa'id bin Yasar, illa akhadha ar-rabbu bi yaminihi. A wannan riwayar idan ka ba da sadaka to Allah zai karɓi sadakar da hannun damansa. Akwai riwaya ta Al-Layth bin Sa'd al-Fihri, har yanzu dai hadisin Abu Huraira, fatarbu fi kaffir rahmani. A wannan lafazi wannan sadakar za ta ringa ninninkuwa a tafin mai rahama. Kaga baya ga cewar ana danganta hannu ga Allah, sannan kuma ana danganta tafin hannu ga Allah, wanda ya zo daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka ba da sadaka, wannan sadaka za ta ringa rubanya, tana rubanya a tafin hannun mai rahama, hatta ta kuna a'zama min aljabali, har sai wannan sadakar ta fi dutse girma. Wannan hadisin yana sahih Bukhari, babu sadaqati min kasbin tayyibin, hadisi na 1410. Hadisin yana sahihu Muslim, babu qabuli sadaqa min al-kasbi at-tayyib wa tarbiyatiha. Hadisin yanda ya zo a sahihu Muslim, inna sadaqata ahadikum, manzon Allah ya ce sadakar da ɗayan ku ke bayarwa, la taqa'u fi yadillah, sadakar tana fadawa a hannun Allah, fayurabbiha lahu, sai Allah ya reni wannan sadaka ga mutum, Allah ya dinga renon wannan sadaka saboda kai. Kama yurabbi ahadukum fasilahu aw faluwahu, kamar yadda ɗayanku yake renon dabba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta ya ji a yawmal qiyama, har sai wannan sadakar ta zo a ranar kiyama. Wa innal luqmata la'ala qadari uhudin, wannan lafazin al-Imam Muslim kenan, kuma dai duk hadisin Abu Hurairah ne. Zaka tashi a sadaka loma ɗaya ce ka ba mai bara loma, manzon Allah ya ce amma loman nan sai ka ganta a filin hisabi ta kai girman dutsen Uhudu, saboda shi Allah bai ƙyale lomar a da ka batta ba, har bayan mutuwarka ana ta reno har a tashi a kiyama. Saboda haka sadakar zaka ganta da yawa, kai ka ba da kaɗan ka taras da mai yawa. Babu shakka wannan ya zo ta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama, wanda kuma ya dace da ayoyin Alkur'ani, kamar yadda ya zo a sharhin al-Imam Nawawi ga wannan hadisin a mujallar na 7 shafi na 81. Yana cewa in ka dubi Suratul Baqara aya ta 276, Allah Maɗaukaki ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqati. Allah yana shafe albarkan riba, amma Allah yana ninninka sadakoki. So kaga sai ya dace da hadisin Abu Hurairah din. Kuma Muhammadul Aminu Shinkiti a tafsirin Adwa'ul Bayan, yana tafsirin Adwa'ul Bayan, Suratul Rum aya ta 39, Allah maɗaukaki ya ce wa ma ataitum min zakatin turiduna wajha Allah, abin da kuka bayar na zakka, matuƙar kun bayar kuna fatan ku dace da fuskar Allah, fa ulaika humul mudhifuna, to waɗannan su ne ake ninninkawa. To sharadi game da sadaka da zaka samu lada, al-irba'u da ya zo a Suratul Baqara, yurbi sadaqati, Allah yana ninninka sadakoki, ba kowace sadaka ba ne. Sharaɗin sadakan shine ya zo a Suratul Rum aya ta 39, turiduna wajhallah. Ƙa'idar sadaka kafin ka samu a ninninka maka ladanta, to ka yi ta domin Allah. Saboda ka dole sai an samu ikhlasi.
Idan ka yi ta domin Allah, ya ce hadal irba'u mudha'afatul ajri wa annahu yushtaratu fi dhalika ikhlasun niyyati liwajhi Allah. Dole sai an samu ikhlasi na niyyarka, to sannan zaka samu ladar wannan sadaka da kake bayarwa. So mun zo ƙarshen babin. A taƙaice, abin da wannan babi ke karantar da mu wato shine cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da hannuwa biyu. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunnati wal jama'a. Kuma abin da zaka samu kenan a littafan tauhidi tun daga na malaman farko har zuwa yau. Misali, Kitabu Tauhid na Ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima ya rasu a hijira ta 311. Tsakaninsa da manzon Allah shekara 300 ne kawai. Tsakaninmu da shi kuma shekara 1133. Kaga kenan yana cikin malaman farko. An ce yana cikin waɗanda suka fara rubuta littafin tauhidi. Shi yasa littafinsa Kitabu Tauhid shine gaba. In ka dubi mujallar na farko, shafin 136. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana albarka. Waɗannan littafai shi Allah bai yadda sun ɓace ba. Kamar yadda Allah ya tsare Alƙur'ani, ya tsare hadisan manzon Allah, haka waɗannan littafai da malaman nan suka rubuta sai Allah ya tsare su, suna nan har yanzu. Littafan da malaman farkon nan suka rubuta, Allah ya musu rahama. Yana mujallar na farko, shafin 136, ya yi babi, babu zikiri sunnatin rabi'a mubayyinatin liyadai khaliqina azza wa jalla ma'al bayan. Babi musamman yayi, sai kawo dalilai waɗanda suke tabbatar da anna lillahi yadaini, Allah yana da hannuwa biyu, kama a'lamana fi muhkami tanzilihi, kamar yadda Allah ya sanar da mu a cikin Alƙur'ani, annahu khalaqa Adama biyadihi, ya ce ya halicci Annabi Adam da hannuwa biyu, wa kama a'lamana annahu lahu yadaini mabsutataini, yanda ya tawo a Suratul Ma'ida, yunfiqu kaifa yasha. Sannan ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka rawaito daga Abdullah bin Mas'ud, ta hanyar Abdullah bin Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala yaftahu abwabas sama'i, Allah yana buɗe ƙofofin sama, fi sulusul lailil baqi, idan sulusi na ƙarshe ya ragu, sulusin dare, fa yabsutu yadayhi, sai Allah ya shimfiɗa hannuwansa. Fa yaqulu, Allah yana cewa, ala abdun yas'aluni, babu wani bawan da zai roƙe ni, fa u'tiyahu, in bashi. Kala, sai manzon Allah ya ce, fa ma yazalu kazalika, Allah ba zai bar kira ba, hatta yasqa al-fajr, har sai al-fajr ya bullo. So kaga wannan hadisin ma ya tabbatar da haka. Zaka samu wannan bayani cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 6, shafin 263. Yana cewa qad tawatara fi sunnati, idan kana ƙirga hujjoji da suka zo daga manzon Allah, ya ce hadisan suna da yawa game da cewa Allah yana da hannu, hadisan suna da yawa. Fal mafhumu min hadha kalam anna lillahi ta'ala yadaini mukhtassataini bihi zatiyataini lahu, ana danganta hannuwa biyu ga zatin Allah Tabaraka wa ta'ala, kama ya liku bi jalalihi, illa dai babu wanda zai gaya maka ga kamanninsu, wannan shine haramun. Amma tunda Allah ya ce yana da hannuwa, wajibi ne musulmi ya tabbatar Allah yana da hannuwa. Kuma ya faɗi abubuwa da yawa waɗanda ya yi su da hannuwansa. Ya halicci Annabi Adam da hannunsa, dunan mala'ika, banda mala'iku, wa Iblisa, banda Iblis. Wa annahu subhanahu yaqbidu al-arda, Allah ya gaya mana zai damƙi ƙasa, wa yatwi samawati bi yadihi al-yumna, zai nada sama da hannunsa na dama, wa anna yadahu mabsutatani, hannuwan Allah shimfiɗa. Duk wanda duk ya zo cikin hadisai da kuma ayoyin Alqur'ani. Babu ma wanda ya yi magana mai tsawo kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Mukhtasar Sawa'iq mursala, yana mujallal na farko, shafin 401, ya ƙirga hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da dalilai da aka samu daga salaf. Warada lafzul yadi fil Qur'ani was sunna wa kalami sahaba wa tabi'ina. Idan da zaka ciro hujjoji cewar Allah yana da hannuwa biyu daga Alqur'ani da sunnar Manzon Allah da maganar sahabbai da maganar tabi'ai, ya ce fi aksari min mi'ati mawdi'in, sai ka samu hujja ta fi 100, hujja ta fi 100 waɗanda ke tabbatar da Allah yana da hannu.
Ya ƙirga abubuwan da hadisi suka zo da shi, abubuwa masu yawan gaske waɗanda suka zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, Allah ya gafarta mana kuskure, Allah ya ba mu albarkan majalisi, ya ba mu rahamarsa, kuma ya ba mu gafarar da kuskure da ya auku. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سعرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.